To fa, gwamnatin Najeriya ta saka kyautar naira miliyan 20 cash lakadan ba ajalan ba duk wanda ya taimaka a kama 'yan bindiga tare da babban kwamandan su mai gidansu Bello Turji. A yanzu haka wannan rahoto sabo ne ya fita fita fit a wannan tasha tamu. Mun zo muku da cikakken rahoton kamar yadda gwamnatin Najeriya ta saka wannan maƙudan kuɗi akan duk wanda ya taimaka a kama wannan kwamanda na 'yan bindiga da kuma 'yan bindigar. Ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye yana zuwa maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da ɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wani tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Ƙaramin ministan tsaro wanda aka fi sani da suna Bello Matawalle ya fito ya yi jawabi dalla-dalla inda aka saka gagarumar kyauta ta kuɗi kimanin naira miliyan 20 ga duk wanda ya taimaka a kama shugaban 'yan bindiga Bello Turji da shi da 'yan bindigar yaran nasa. Wannan rahoto ne wanda ya fita sabo. Duk inda ka san inda 'yan bindigar suke, ka je ka ba da bayanan inda suke, to tabbas wannan kuɗi ka ci kuɗi kimanin naira miliyan 20. Duk wanda ya san wannan cikakken jawabin inda 'yan bindigar suke zai iya kaiwa zuwa ga hedkwatar tsaro ta ƙasa Najeriya. Domin kuwa su ne suka sa gagarumar wannan kyauta ta wannan kuɗi mai ɗimbin yawa ga duk wanda ya nuna inda 'yan bindigar suke da sansanin su har aka cimma nasara aka kama su ko kuma aka kashe su. Wannan dama ce ta samu ga 'yan Najeriya. Duk wanda suka san inda 'yan bindigar suke gudanar da rayuwa, ya kamata a ce sun kai wannan cikakken jawabi domin a samu a yi nasara a rabu da ƙayar wa'annan 'yan bindigar. To kun dai ji cikakken rahoto don da ya fito daga bakin Matawalle, wanda shine ministan tsaro, wanda ya ɗauki kafa da shi da Christopher Musa, shugaban sojin Najeriya, suka dira a garin Sokoto domin kawo ƙarshen 'yan bindiga da kuma wannan ta'addanci da ke faruwa a yankin arewa maso yamma. Mai sauraro, mai ra'ayin ka tattare da wannan rahoto da maka maka, ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba da sakonnin ku da kusa baya ko na ko da yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta game da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode.